Ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina da komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jin haƙuri mai sanadi, yau wasu sun yo ƙaura. Mun yi rashin ‘'yan uwa na jini har da ƙananan yara. Mu abin yayi mana tsanani, Allah muka kai wa ƙara. Adalin sarki, ka share idanunmu duka mu bar kuka. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu, kama mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannunmu ta tsina da komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, duka mun zo neman mafita. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abubuwa duk sun zo sun yamutse, komai ya hargitse a gidan nan. Jibi dai yanzu ba Goggo. Ita kuma Jummai da ta kama hanya ta gudu, na tabbatar ba Zaria ta koma ba. Kuma ko an kira wayarta a kashe. Ita kuma wannan matsiyaciyar da ta tashi ta tafi Zaria ta kashe gabaki ɗaya wayoyinta. Haba. A'a, wa ke kira a waya ne? Allah ya sa Jummai ce. Kai, wannan ba Jummai ba ce saboda ban san ta da wannan lambar ba. Allah ya sa lafiya. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Kai ne Malam Awal?
Eh, ni ne mai gida.
Dakata malam, ka dakata malam. Kai ne wanda Jummai ta zauna a gidanku a Lafiya?
Eh, ƙwarai kuwa, ni ne, ni ne. Yau, mai gida, dan Allah kuna tare da ita ne yanzu haka? Ba ta waya, ba ta waya dan Allah.
A'a, dakata malam. Awal! Yanzu tana tare da mu.
Dan Allah a ina kuke? Daga ina? Kuma kai wane ne?
Mu malaman horar da kangararrun mata ne irin su Jummai. Masu tsaurin kai, a taƙaice dai mun yi garkuwa da ita ne Jumman. Amma ka ajiye wayarka a buɗe don za mu kira ka ko da yaushe don mu san mataki na gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Hello? Hello, malam? Hello, malam? Hello, mai gida? Ya kashe wayan wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaukar doka a hannu bata tsina da komai ba.
Kuɗi ka ce?
Akwai waɗansu kuɗi ne a can gidan Hajiya Sha'awa na ajiye su.
Ina jin ka, ina jin ka.
To ina son mu je a kasa su kashi uku, a ba kashi ɗaya a ciki.
Ji, idan haka ne, idan ka yadda, idan an ɗauko a kasa biyu, in ɗauki kashi ɗaya, ka ɗauki kashi ɗaya. In har ka yadda.
Eh, na yarda haka.
To amma tsaya, akwai magana.
Kaga Sajan Dogo, ai Sajan Bala, ciwo ka kai ta su ji maganar nan ma ƙananan munafukai ba ne. Waye ne wai? Waye? Wasu. Yawwa, wasu.
Dogo, sannu. Ah, sannunku.
Yawa.
Ina fata dai ana kawo muku abinci.
A ba matsala, ana ba.
Kuna kula da ibada yadda ya kamata.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ah, to kai ina ga cewa zuwa gobe ko anjima za ka zo kanta don su baka wayanka.
Tarin kai. Tarin kai.
A kira Hajiya Sha'awa. Dan ina so zan yi magana da ita.
Tarin kai.
Ka ji ko?
Tarin kai. Tarin kai. Muna godiya, ranka ya daɗe.
Ah, Kaɓaki.
A Oga Jebi.
Ya dai?
Lafiya lau.
Komai lafiya daidai ko?
Eh, ta sami yin bacci ne, amma dai tana yawan kuka.
Kuka kuma?
Eh, gaskiya oga.
Ta hana rabu da ita, ta bar gidan mijinta. Ai, mu ne maganin irinsu. Mu ne maganin irinsu. Ta dai samu cin abinci ko?
Eh, gaskiya abinci ba ta ci sosai.
Ba ta ci sosai? To dan Allah, Kaɓaki, a kula da ita. A kula da ita.
Kaka damu oga. Ka kawo mata aure nan. Ka kawo 'yan makaranta, ka kawo budurwa, duk ba a samu alawa.
Na san da haka. Amma wannan ita daban ce, daban ne. Daban ne. Dan mutum nake ma aiki. Ina ma wani aiki ne. Ban so abu ya faru da ita. Ka kula da ita.
Za a kiyaye.
In dai abu ya faru, kai ka sani. Sheƙewa.
Amma oga, yarinyar nan ba kun riƙe ci ba.
Kai, a'a. Komai take so ka siya mata. Ta ci a cikin kuɗin su ne. Eh.
Oga, ba matsala.
Dama na yi magana da shi Malam Awal wanda ta gudo daga wajensa, kuma na ce da shi ya bar wayan shi a buɗe. To in na dawo gobe zan sa ta magana da shi da kanta don ya ji muryarta. I hope da sauran kuɗi a wajenka.
Eh, da sauran kuɗi oga. A wajen kuɗi ba na jin ka oga. Ba matsala.
Ehen, Kaɓaki.
Oga.
Kafin kai da mugu ne a wajen nan sai na kore shi. Ka san dalili?
A oga, ban san dalili ba.
Ka sani aikin da muke yi ba shi da kyau. In na kawo yarinya nan, kada ka kuskura ka faɗa mata. Na san baka taɓa yi ba, amma ko na ji ko na gani, tabbas zan kashe ka.
Tabbas oga, ba za a yi haka ba.
To, ni dai na gaya ma, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Zan tafi, sai dai gobe in na dawo.
Oga, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye oga. Wai zai sheƙe ni. Haba. Ni ma sai na sheƙe shi.
Kai. Anya Malam Jafaru. Wannan gida, wannan gida, wannan gida, a ce maka idan mai gida dai baya nan. Ga baki ɗaya kwata-kwata gida sai ya koma sai ka ce kufai.
Kai ma dai ka faɗi.
Wannan mata, wannan mata. In Allah ya yarda Alhaji ma sai ya mata kishiya gida.
Na Lami, mala'iku su bi bakinka su ce amin. Amma a ce gidan nan daga abinci sai albashi. Ai abin yayi mara daɗi.
Kullum kullum ba ruwanta, ita dai kanta kawai ta sani. Sai ɗan bura uban aiken tsiya sai ka ce za ka siyo mata duniya.
To.
Komai kaza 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 na Lami. Wai shi tuƙin nan masu ba masu yi mota ba sai riƙa zuwa da kansu ne.
Ga dai shi nan ba mu san dai yadda za su yi ba.
Aikin tuƙi in ka motsa mota ka ba ka dan motsa biyu ka.
Na Lami.
Na ga mota ne.
Bakin kin san da zai kama kwanu ya ci dan gari kaji. Ai wannan mota
Kila wajen wannan yarinyar suka zo, ka san tunda saurayin nan nata Nura ya rasu, shikenan ta zama kaman karya, wannan ya zo, wannan ya zo. Kai gara su zo.
Kai gara zo kaji.
Ma dan samu.
Mu dan samu, mu dan samu sa a jihu kaji. Irin wannan aiki haka.
Riske mu ga mu duka mun dawo.
La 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 la. Wane ne wannan nake gani? Ah, la la la. Hafsa!
Hafsa ne fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ke ko Hafsa saboda Allah.
A dakata ku dai kawai ku bari kuma menene za ku ji yanda aka.
La ilaha illallah. Mubarak. Ikon Allah. Kuna nan a rayabinku, kuna duniyan nan.
Wallahi muna nan.
Malam Jafaru.
To, Allah ba al'amari, yau gashi sun dawo.
Yawa.
Haba Hafsa. Dukkin bikin rikata gidan nan. Kin tafi baki ba labarin ki, an rasa ina kika je?
Dan Allah dakata. Idan mun shiga na huta ko ma me ake ciki za ku ji. Ina fatan mutanen cikin gidan suna ciki.
Hajiya dai tana na ciki. Amma Hajiya kin santa da shegen yawon tsiya. Sun fita da wata ƙawanta. Ba Ramnat ba, ba Safara ba. Kin san sun bata da ita.
Kai har yanzu kana nan da shegen gulma ba za ka bai fasa halinka ba? Dama an ce mai hali baya fasa. To bari na wuce ko?
A'a. Haba Hajiya Hafsa. Kin san garin ya yi mana ɗaurin da ya maminti, yanzu garin ya kulle kul. Yanzu yana kika je kika dawo kika shano ɗin nan aka bata mu ma.
Kai.
Allah ya dan shana.
Na lami
Ya to ko ke ba? Ko ke ba?
Ga wani.
Saka da alheri. Allah sassaka Hafsa.
Gode yarinya Hafsa.
Na gode yarinya Hafsa.
Ta fara kuma ga alheri.
Na gode yarinya Hafsa.
Yau dai ni na ga ikon Allah, ana ruwa kuma sai ga iska.
Na gode yarinya Hafsa.
Garawa na Bob Marley.
Na gode yarinya Hafsa.
Garawa na Michael Jackson.
Na gode yarinya Hafsa.
Tunda na lamuni na taka, Malam Jafar ma ya taka, ke kuma Hafsa sai fa ki taka.
Na gode yarinya Hafsa.
Yau dai ni na ga ikon Allah, ‘yar aiki fa da tarin naira.
Na gode yarinya Hafsa.
Har hajiya da Alhaji shi ma, har hajiya ya mai naira, in ta iso ko sai zan taka.
Na gode yarinya Hafsa.
Yarinya da yan min naira.
Na gode yarinya Hafsa.
Yi maki albarka yar naira.
Na gode yarinya.
Alheri.
Iye, na Lami. A'a. Ashe kun iya waƙa haka?
Abba Hafsa, wannan jiko da kika yi mana rani ne fa muke ciki sai ga damuwa ya sauka ba ma bagatata.
Ai yau na gode. Sai ma na huta.
Alherin Allah. To madalla. To a fito lafiya.
Malam Jafar.
Huzunu ya riske mu ga mu duka mun.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Mai gida ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Har an yi sallah?
A ka a yi jimai ban yi sallah ba tukuna, na yi sallah.
Gashi kuma ban ɗaura ma ruwan wankan naka ba.
A yau Jummai. Ni Jummai na ga kina cin caccanza fara'a da ɗan annashuwa da ɗan menene da ɗan menene. Lafiya kuwa?
Malam mai gida kenan. Ai malaminmu ne a Islamiyya ya mana faɗa ya ce mu dinga ma mazajen mu biyayya. Duk abubuwan da na yi maka a baya dan Allah dan Annabi ka yafe min mai gidana.
Ba komi. Jummai na yafe maki. Na yafe maki. Yau kuma garin fa sai a hankali ya Jummai. Kwan barbarin kenan ba ko naira.
A mai gida kar ka damu, ai ni nan ni yau da kaina na yi maka girki, na kama kaza guda ɗaya na yanka maka, na yi maka miya mai daɗi. To kar ka samu damuwa.
Kai Jummai. Kai Jummai.
Zauna in je in kawo ma.
Ye?
In zauna kai dai mai
Allah sarki Jummai. To bari in zauna.
To shi kenan mai gida.
A'a. Ka ga yarinya dai. An canza. Ciki Allah mai iko.
Bari in ɗauko ruwa.
A'a, ikon Allah. Ko me farko zai ƙarki. A'a. Oh. Hoɗi jodi. Yau kisan na ce budurwar dariya.
A'a, ai za ka yi asalin dariyan ma yanzu.
Jummai, Allah ya maki albarka.
Amin mai gida.
Allah ya maki albarka.
Amin mai gida.
Limamin da ya sanadin auren nan nawa da ke, Allah ya mai albarka.
Amin. Amin na gode.
San kiran da ya yayata magana auren nan da ni da ke, Ubangiji Allah ya mai albarka.
Amin mai gida.
Allah ya mishi albarka. Da na biya mata abokai, Jummai, da tuni mun rabu kan ma a gaya maki zakakurin nan munafiki irin sarkin gida.
Malam, ga cokali.
A'a, ba cokalin nan. Ba cokalin nan.
Ko malam?
Eh, ai bari da hannu zan abun nan. Wallahi. Hai Jummai, Allah duka na uwa ni.
Me kazan nan ko?
Me kajin nan ta hanyar Lagos. Suka wani haɗe suka toyo ga aji kaji far in gaya miki. Wallahi sai zan ga miki far ku suka ruwa ba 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 cikin gona.
Amma malam, hatsarin da aka yi dai kajin suka zube a ruwa, banda dai wannan ko?
Nan da wanda su mai abu haɗe zoliya kuma?
A ya haƙuri malam, yi ci gaba, ci gaba da cin.
To Jummai, sai Jummai. Ha Jummai, Allah ya miki albarka Jummai. Wannan kaza ai zai kai dubu biyu. Kawai na ga ki. Rabon da Jummai ce wannan abinci ga mai daɗi haka, wannan suya in ga maka mallam, ai sai dai Allah kawai. Allah bai ruwa asiri. Allah ma yarinyar na albarka. Allah raba ta da miyagun bayi. Allah haɗa ta da salihan bayi. Wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Eh? Kai, abin na zuzutar hamuwarki kuma nake da kyare. Wa kai wannan abin kai. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a.
Na ga kun shirya, kun dai ci abinci ko?
Mun ci.
Duk ba kwa buƙatan wani abin ne ko?
A'a. Mun ci abinci, mun yi wanka, mun yi sallah.
To Allah ya ƙara rufa asiri. Mubarak, ka ci abinci ko? Madalla. Taso ki dawo nan mu yi magana da ke don Allah. Wai ni Hafsa in tambaye ki don Allah. Laifin mene miki? Kika guje ni na neme ki bas a gidan nan na rasa. Hmm? Tambayan ki nake, kin mai shiru. To. Ko dai su na Lamini suka yi miki laifi. Dama ni ma na faɗa. Na ce duk yanda aka yi na Lamini ko Jafaru suka yi miki wani abu. Na neme ki na rasa a cikin gidan nan.
Wallahi ko ɗaya. Hasali ma ni da su muna da kyakkyawan fahimta.
To. To. Ko dai zancen da Hajiya ta kawo min ya tabbata ne. Saboda ta yi min magana ta ce tana ganin kamar ko kin raina albashin da ake miki ne. Shine dalilin da yasa kika gudu kika bar gidan nan. To idan dai don dai albashi ne, wallahi za mu ƙara miki wani. Za mu ƙara miki akan abin da muke baki. Ya aka yi?
Haba Hajiya, albashi ni da ku kuma ai alhamdulillah, duk garin nan wace mai aiki ne take samun yadda nake samu. Ga sutura, ga abinci. Haba Hajiya, albashi kuma ai ba abin da zan ce muku sai godiya.
To alhamdulillah. To, na ji duk bayanan da kika yi. Idan da yanzu duk abin da kika faɗa na ji, in babu ko ɗaya daga cikinsu, meye dalilin to da yasa kika bar gidan nan? Yanzu da misali yanzu Alhaji ya shigo cikin gidan nan yana sallama bai ganki ba, ya tambaye ni kuma in ce mai mai? Kin ga kin sa za a ɗaure ni? To me zan ce mishi?
Hukuma kuma suna bincike akan wa'insu abubuwa, su zo su ƙara tambaya na su ce ina kike, in ce ban ganki ba. Kin ga ai ni kika saka a cikin matsala, ko ba haka ba?
Hajiya, ki yi haƙuri. Na san haka za ta faru. Amma ni ma ɗin tsoro da firgici da kuma barazana da ake wa rayuwata da ta ɗana Mubarak, shi yasa na bar gidan nan, na bar garin gaba ɗaya, na koma Mayo Belwa can Adamawa wajen anti ta Hajiya Masa'uda.
Haba Hafsa. Su waye ke barazana da rayuwarki? Da har ni ba za ki iya gaya min ba. Ko kina tunanin ni ba zan iya kare miki mutuncinki ba ne? Ko baki ɗauke ni ni a matsayin uwa a gurinki ba ne? Me yasa to ni baki sanar da ni ba? Eh? Gaskiya baki kyauta min ba.
To, Hajiya, wannan dogon labari ne, amma kaɗan daga ciki, wata 6 baya da suka wuce, wata yammacin Asabar da kuka tafi gidan bikin Hanan, ‘yar ƙawarki Hajiya Yakumbo, kuka bar ni ni kaɗai a gida ina aiki.
Taso.
To a sannan ne ƙanin Hajiya Sha'awa ya zo gidan nan, ya kira ni a waya.
Wa alaikum salam.
Barka dai, injiniya.
Barka dai.
Ya gajiya, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To sannu sannu.
Sannu, ya gida?
Lafiya lau.
Kai, amma fa gidan nan na ga ya anshe ki. Kin ga yadda kika fresh kuwa?
Injiniya kenan, mun gode wa Allah. Bari na kawo maka lemo kafin mutumiyar naka ta
A'a, ban lemu, na ƙoshe nake, alhamdulillah. Ai da yake ma ba wajen ta na zo ba. Ai wajen ki na zo.
Wajena kuma?
Sosai kuwa.
To abun mamaki wai na kwance ya faɗi. Na ma manta ban tambaye ka ba, wai Hajiya Anti Sha'awa. Ina yawan kiran wayanta bana samu.
Hajiya Hafsa kenan. Hajiya Antin ne baki sani ba? Ai ita ba wanda zai gane mata. Tana caccanza layuka da yawa saboda tsaro, ba don tsoro ba. Ni dama ta aiko ni wajen ki ne.
To wajena kuma ta aiko ka, to me ta ce? Dan na san aiki maganan Hajiya Anti ba yawa ba daɗi.
To Hafsa, kin san abubuwan da suka faru tsakanina da Husna. Sannan kin san akwai halaƙar Hajiya Murjanatu da Hajiya Sha'awa. Kin san dalilin da yasa ai Hajiya ta turo ki aiki gidan nan. Sannan kuma kin san abin da ya faru tsakanin bayan mutuwar Nura abokin adawa na, kin san abin da ya faru. Kuma kin san bincike ya yi nisa. Kuma idan an bi ta daga-daga na ƙure kasha kashi. Kin san Hajiya ta gudu abinta. Ni kuma zan tafi can Kumasi, can Ghana. Ke kuma mun bar ki a nan. An kashe tamkar an kashe maciji ba a sare kanshi ba kenan.
To injiniya, yanzu me kuke so a yi?
To Hafsa, abubuwan da muka ƙulla a gidan nan idan suka bayyana, ke kanki ba za ki sha ba. Dan na shiga na fita baya fidda ɓarawo.
Yanzu barin aiki na kenan zan yi? Na shiga uku.
To Hafsa, ki tuna Hajiya ta bar gidanta, ta bar dukiyanta, ta bar danginta, ta gudu ta bar garin nan. Ni ma zan bar garin nan. Na umurce ki da ki haɗa inaki inaki da yaron ki Mubarak, ki zo ki same ni a gida, za mu tafi Kumasi Ghana. Dan ba zai yiwu mu zauna a garin nan ba.
To injiniya, zan je na yi shawara.
Shawara kuma da wa? Na yi baki umarni ki shiga ki haɗo inaki inaki, ki biyo gida ki same ni, ki tabbatar da kin taho da yaron na Mubarak, dan ina son mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan kin ji.
To shikenan. Zan yi.
To ko ke ba? To ki same ni a gidan fa.
Ya zan yi? Dole zan bi shi in tafi. Yanzu ko Hajiya ma ba zan gaya mata ba. Zan je in ɗauko Mubarak ɗin a wajen kawu, sai in bi shi in same shi.
Haƙuri ne sanadi yau wasu sun yo ƙaura. Mun yi rashin
Eh, salamu alaikum Hajiya.
Eh, lafiya ƙalau, lafiya ƙalau. Eh, na same ta jiya, ki kwantar da hankalinki. Na ce ta ɗauko yaron su zo gida su same ni. Eh, in ba ta yi abin da take so ba, na gaya masu gaga su kashe ta, ni kuma yaron zan aje shi a hannuna. Eh. Haba Hajiya, ni ne fa, idan har ba ta yi abin da muke so ba, na ce su kashe ta, shi ma yaron za mu kashe shi. Haba Hajiya, ni ne fa. Kar ki damu, ni ne fa Hajiya, kar ki damu. Kar ki damu Hajiya. Eh, to shikenan, hakan za a yi.
Oh, Allah sarki rayuwa. Aure yaƙin mata. In ba aure ba me zai raba ni da 'yar uwata Salma? Ko yanzu ina take? Sai Allah. Shi kuma gashi ƙanina Sadiq ya koma Yola yana aiki. To, gashi gida dai ni kaɗai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, wa nake kallo haka? Kaman Hafsa Zaria.
Anti, ni ce.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa Mubarak. Kai ne?
Ga Mubarak nan.
Sannu, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
A'a, to bari in ɗauko muku takalmi.
Wash, mun sha hanya.
Allah muka kai wa ƙara adalin
Hafsa? Hafsa. Menene yake damun ki kike tagumi haka? Hafsa, me yasa ba za ki fawwala wa Allah lamuranki ba? Ki zauna kina damuwa, kin fi so ki sa ma kanki ciwo?
Haba anti, na rasa menene mutanen nan suke so su halaka ni da ɗana. Amma
Amma kin san aka ce Hausawa suka ce wai zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Tun da dai kin san sirrin mutanen nan kaɗan, ko ba haka ba? Kin san idan suka bar ki za ki iya tona musu asiri. Kin san kuma mutanen nan da asirinsu ya tono za su iya aikata komai sabili da me don su kulle laifinsu a duniya, amma kin ga lahiransu ko oho. Hafsa ƙanwata, ki gode wa Allah da baki da haƙƙin mutanen nan a kanki, tunda har kika kama injiniya yana waya da Hajiya Sha'awa. Kin ga da ba don haka ba, da yanzu da ba wannan maganan ake yi ba.
Haka ne anti, kuma na gode wa Allah. Amma Allah ya isa ga duk masu son raba ni da ɗana Mubarak.
Hafsa, ki yi haƙuri. Gobe idan Allah ya kai mu, Sadiq zai shigo daga Yola. In Allah ya yarda, zai fita da ke ku je ku zagaya gari don ku je ku sha ice cream.
Fita kuma anti? Gaskiya ni babu inda zan je. Ni tsoro nake ma kowa ya gani, ni gaskiya ba zan fita ba.
Hafsa, kina ganin za su iya biyo ki tun daga can har Adamawa? Yanzu abin da nake so da ke, ki kashe layukanki duka, duka biyu.
In kashe waya kuma? Idan Hajiya da Hajiya suka kira ni fa ba su same ni ba.
A'a, su Hajiya da Hajiyayye kuma? To yanzu idan masu neman kashe kin suka biyo ta layin wayanki fa?
Na shiga uku. Ai ko ya zama dole in kashe wayoyina. Zan kashe gaba ɗaya, anti.
To, da ya fi kam. A'a, ina Mubarak ne?
Mubarak ya yi bacci.
Oh, to ya fi mishi. To, anya kuwa tsakanin Sadiq da Hafsa babu wani abu? Da dai idan ya tafi Yola yana iya kaiwa wata 3, amma yanzu baya iya kaiwa sati ɗaya yake dawowa, kuma idan ya dawo suna fita. To, ko menene tsakaninsu? Gashi nan ma na ga har ya koya mata mota. Ko menene tsakaninsu? Sai Allah. Amma tunda ba su gaya min ba, babu komai. Bakina ni ma alaikum. A'a, kai ƙila ma 10:30 ta yi. Bari in je in ɗauko rediyon nan saboda in ji ƙila ko 10:30 ta yi. To, bari in saurari rediyon Kaduna.
Jama'a assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Badariya Baffa Yola. Da farko ga kanunsu. Mai girma gwamnan jiha ya gabatar da kasafin kuɗin bana a gaban 'yan majalisar jiha. An yi kira ga jama'a su yawaita ba da tazara da wanke hannuwa don samun kariya daga cutar corona. Wata 'yar sanda a garin Walawa ta samu ƙarin girma don ta taimaka an kama wasu ɓata gari da suka yi yunƙurin hallaka wata mata da ɗanta mai suna Hafsa Maman Mubarak.
Yo, Hafsa, Hafsa, ki zo. Yanzun nan na ji labari a rediyo aka ce an kama mutanen da suke neman kashe ki ne.
Wasu mutane?
Mutanen da dai kika kama. Wallahi.
Ai ko anti yau a Zaria zan kwana.
Wani Zaria kuma?
Zaria mu mana.
To Sadiq fa?
Eh, to kuma haka ne.
Oh, dama munafurci kenan. To, yayi.
To Hajiya, a ranar na yi farin ciki matuƙa da godiya ga Allah. Shi ne fa na samu lambar ƙawata na sa a waya can gida na kira. Take min cikakken bayani yadda aka yi aka kama mutanen nan. To shi ne na ce ba zan ƙara kwana a ko'ina ba sai a gida. Motar ma da na zo da shi na yayi Sadiq ne. Da tare ma za mu taho da shi, ya ce min in taho da motar zai taho da
Allah na gode maka. Ya Allah na gode maka da wani abu ma bai same ku ba. Kin ga ko hakin wannan yaron wallahi da ya kama ki. Rashin gaya min ma da ba ku yi ba. Ba komai. Allah ya daɗa tsarewa. Ka ji? Allah ya kare ku. Sai ki je ki samu wuri ki huta. Ki tashi ki je ki huta kuma. Wai ma tsaya ma tukunna. Ki tambaye ki. Dama ƴan nan kin iya mota ba ki taɓa gaya min ba?
Yaya Sadiq ɗin ya koya min da na je can.
Me yaya Sadiq? Da ke da yaya Sadiq ɗin kun kuka sani. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara rufa mana asiri ya.
Assalamu alaikum yan uwa maza da mata. Sunana Shafi'u Ɗanladi Basawa, marubuci ko daraktan fim ɗin Kwazno na kamfanin Marena YouTube da ke Basawa. Muna godiya ga 'yan uwa masoya masu bibiyan wannan shirin da faru har zuwa yau muka ɗauka episode na 15. Kuma muna godiya da masoya masu bibiyan mu da kuma aiko da saƙonni na gyara da fatan alheri. Kuma don Allah, duk sanda gyara daga wurin mu a shirye muke, ko a tako a zo a same mu a ainihin inda muke, ko a turo saƙo ta hanyar kira ko text. Insha Allahu ba wulakanci, ba ƙyama, ba tsana, za mu ansa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar mu tare. Nan gaba kaɗan, fim na gaba yana nan zuwa mai suna Goyo da Ciki da kuma na bayan shi, wato Ɗayan Biyu. Insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za ku kalla fim. Masu kallo, kuma kada a manta a yi subscribing, a danna ƙararrawa, Kana a yi liking Marainiya YouTube. Marainiya TV 24. Mun gode.
Mana tsanani Allah muka kai wa ƙara. Adalin sarki, ka share idanunmu duka mu bar kuka. Huzuru, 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 huzuru. Huzuru ya riske mu, kama mu duka mun damu. Ɗaukar doka.